Gata nan gata nan ku ta zo mu ji ta. A yau ma tatsuniyar da muke tafe da ita tatsuniya ce tsakanin kura da kuma wani mafarauci wanda ake kira Fautaranga. Akwai wani mafarauci ana ce da shi Fautaranga, sai wata rana ya je gidan zoo, wato gidan namun daji. Ya ce, da wa za ni farauta? Sai kura ta ce ni. Sai Fautaranga ya ce, dama ke nake nema. Sai suka tafi da kura da Fautaranga. Suna cikin tafiya sai kura ta ce tana jin yunwa kuma tana jin ƙishirwa. Sai Fautaranga ya ce da ita ta bari su ɗan ƙara gaba, za su samu abinci kuma za su samu abin sha su sha. Suna cikin tafiya sai suka isa bakin wani kogi, sai ya ce da ita ta sha iya shanta, da ta sha ta ƙoshi sai shi kuma ya kafa bakinsa ya shanye duk gaba ɗaya ruwan da ke cikin wannan kogi. Bayan ya shanye sai suka ɗebo duka kifayen da ke cikin wannan kogi suka cinye. Suna tsaka da wannan aiki ne sai dare ya musu, saboda haka sai kura da Fautaranga suka yanke shawarar kwanciya a wannan wuri su yi bacci zuwa safe sai su ci gaba da tafiya. Bayan sun kwanta ne sai Fautaranga ya ce da ita kar ta kwanta a bayansa saboda idan ya ci abinci ya ƙoshi yana yin tusa, don haka ta kwanta daga gaba. Kura ta ce da shi bata yarda ba. Bayan ta kwanta tana bacci dare ya auka, Fautaranga ya dinga ɓirka tusa. Da safiya ta yi kura ta tambaye shi da cewar dama abin da ka faɗa gaskiya ne, ba wai ƙarya kake ba? Shikenan daga nan sai Fautaranga ya ce da kura yanzu za su je wajen wasu giwaye manya-manya guda 10. Idan sun je kura ta zage su, idan ta zage su za su biyo ta a guje, idan ta taho sai ta gudu sannan ta zo ta yi tsalle ta faɗa cikin bakinsa. Ai kuwa haka aka yi, da suka je sai kura ta zagi wa'annan giwaye da suka biyo ta da gudu sai ta yi tsalle ta faɗa cikin cikin Fautaranga. Shi kuma Fautaranga ya kama wa'annan giwaye ɗaya bayan ɗaya duk ya yayyanka su. Kura kuwa daga cikin bakin Fautaranga sai ta wuce cikin cikinsa, zuwan ta ke da wuya sai ta tarar da wata ƙatuwar kasuwa ana ta hada-hada. Sai ta je wajen wani mai tsire ta ce da shi za ta yi masa talla. Ya ɗora mata talla a faranti. Can sai Fautaranga ya kira kura amma sai ya ji ta shiru, ya ƙara kiran sunanta nan ma ya ji ta shiru, sai ya fato ta kamar yadda ake face majina. Fato ta ke da wuya sai ya ganta ɗauke da farantin tsire. Fautaranga ya ce da ita ki je ki mayar da wannan faranti, bayan kin mayar sai ki fito ki zo mu tafi. Sai kura ta mayar da wannan faranti, shi kuma mai tsire ya bata ladan tallan nata. Da ya bata tsiren sai ta zauna ta cinye, bayan ta cinye sai ta fito suka ci gaba da tafiya. Da suka tafi sai Fautaranga ya bawa kura cinya guda ɗaya ta giwa ya ce ta ɗora ta tafi da ita. Kura ta kasa ɗauka sai da aka raba wannan cinya gida uku sannan ta iya ɗaukar kaso ɗaya. Bayan sun dawo gida kura ta soya ɗan naman da aka bata ta ci ta ji daɗi. Shikenan sai ta yanke shawara ta ce ai kuwa za ta ƙara komawa. A lokacin da za ta koma sai ta nemi kare ta ce da shi ya zo su je farauta. Kare ya yadda ya amince. Kafin su tafi farautar sai kura ta je aka haɗa mata hancin laka, wato aka yi mata hanci na taɓo. Daga nan sai suka tafi cikin wannan daji domin yin farauta. Suna cikin tafiya sai kare ya ga zomo sai ya ce da kura in ɗauka. Kura bata ce mai komai ba ta yi banza da shi. Suka ci gaba da tafiya. Ai kuwa ashe kare ya faki ido ya ɗauki wannan zomo ya sa a cikin jakarsa. Bayan sun tafi sun yi nisa sai kare ya ce da kura shi fa yana jin yunwa kuma yana jin ƙishirwa. Kura ta ce ya yi haƙuri su ƙara yin gaba, idan suka yi gaba za a samu abinci kuma za a samu abin sha. Bayan zuwansu bakin wannan kogi ke da wuya, kura cikin taƙama ta ce da kare ya sha iya shansa, idan ya gama sha ita kuwa za ta shanye wannan ruwa. Haka kuwa aka yi, kare ya kafa baki ya sha ruwa ya sha ya sha ya ƙoshi, bayan ya sha ita ma ta kafa baki amma sai ta kasa shanye wannan ruwan. Daga nan suka shiga cikin wannan ruwa suka ɗan kama kifayen da za su kama wanda za su iya kamawa, sannan suka fito suka ci gaba da tafiya. Suna tafiya kare ya ce da ita ya aka yi na ga baki iya shanye wannan ruwa ba? Ta ce da shi ai yau ba ƙishirwa take ji ba, ta sha ruwa kafin su taho. Haka suka yi gaba, suna cikin tafiya dare ya musu. Kura ta yanke shawara ta ce za su kwana a nan, daga nan sai su ci gaba. Da suka kwanta za su yi bacci sai kura ta ce kada ya kwanta a bayanta domin tana yin tusa, tusar ta kuma za ta iya damunsa, da haka ya dawo daga gaba ya kwanta. Kare ya ƙi yarda ya kwanta har gari ya waye kura ba ta yi tusa ko ɗaya ba. Kare ya tambaye ta ya aka yi ba ta yi tusa ba? Ta ce ai ba ta jin yunwa, jiya ba wani abinci ta ci da yawa ba. Da ya gane kuransa. Daga nan suka yi gaba suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya suka iso inda wayannan giwaye suke. Sai kura ta ce da kare ka je ka tsokano wayancan giwaye, idan sun biyo ka ka gudo ka zo ka yi tsalle ka shige cikin hanci na. Ai kuwa haka aka yi. Kare ya je ya zagi wayannan giwaye da suka biyo shi sai ya taho. Yana zuwa da ya tsalle zai faɗa cikin hancin kura, ai kuwa sai hancin nata ya ɓirme. Yana ɓirmewa kura ta ce da shi to kowa ya ta kansa, ka yi ta tudu ni kuma in yi ta gangare. Suka gudu da ƙyar suka sha.
Bayan sun dawo gida, sai kura ta tafi wajen Fautaranga ta kwashe labarin duk abin da ya faru ta faɗa masa. Fautaranga ya ce da ita, me yasa da zaki tafi baki zo mun tafi tare ko kuma kin zo kin karɓi magani a wurina ba? Kura bata ce da shi komai ba, ya ce da ita in wani ya rawa aka bashi kuɗi, wani in yayi duka zai sha. Shi kuwa kare bayan ya je gida ya ɗauko wannan zomo ya yanka ya soya. Yana cikin suya ne sai kura ta ji ƙanshi, ta zo gidansa ta ce da shi, waye ya baka wannan nama kake soyawa? Kare ya ce suya aka bashi. Ta ce da shi to za ta je ta dawo, ko da kuwa siɗin kasko ne sai ya bata ta yi. Shi kenan kura ta tafi, kare bayan ya gama soya wannan nama ya tofa yawu a jikin wannan kasko, kuma da kura ta dawo ya hana ta. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera. Wannan shine ƙarshen wannan tatsuniya tamu mai taken wani in yayi rawa aka bashi kuɗi, wani in yayi duka zai sha. Idan kun ji daɗin wannan labari za ku iya share, ku subscribe, sannan ku comment, ku like domin samun ingantattun shirye-shirye ƙayatattu masu ilmantarwa da faɗakarwa da zarar mun ɗora. Naku a koda yaushe Sadiq Bala.